Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Amma kun manta da komai, kun riƙe ta tamkar taku. Uncle ya ce, "Ka daina damun kanka baba. Ba mu riƙi kowa a cikin ranmu ba wallahi. Komai ya faru da bawa dama can yana cikin marubutacciyar ƙaddararsa da Allah ya rubuta masa. Abinda ya faru kuma ya riga ya faru. Babu amfanin a yi ta tado da shi baya, sai mu fuskanci gaba kawai." Baba ya gyaɗa kai, "Allah Ubangiji ya yi muku albarka, Allah ya ji ƙanku ya albarkaci bayanku." Muktar ya yi murmushi, "Amin baba." A cikin GRA aka samu wani babban gida aka saya, part uku ne manya. Aka yi gyare-gyaren da za a yi, tuni har an yi fenti an kuma fara zuba wasu abubuwan. Kayan da aka auno ne dai har zuwa lokacin basu ƙaraso ba, amma suna sa ran nan da kwana 2 za su ƙaraso. Sai kuma wasu abubuwan da suke buƙata a shiga shago a saya. Bayan sun yi sallar magariba a can gidan makoki, suka wuce sabon gidansu. Baba da Malam Bala suka yi touring ɗinsu, yayin da Uncle da Al-Amin suka wuce sayen abinda za su karya da shi da safe idan sun tashi. Komai na gidan yayi yadda ake buƙata. Part ɗin da aka ware wa mama ɗakuna uku gare shi manya. Akwai kuma wasu ɗakuna biyu daga can gefe na yara ko kuma baƙi. Akwai kitchen, falo da banɗakin waje. Part ɗin su Rabi shine ƙarami, ɗakin ta da na Malam Bala. Sai wanda aka ware wa Inna da wani spare ɗaki ɗaya. Shi kuma ɗaya part ɗin an ajiye shi ne dai for now. Kullum a nan suke kwana, sai da safe su tafi gidan makoki da kuma asibiti wajen Sauda, wadda har lokacin bata cikin hayyacinta. Sai a kwana na uku, ranar da aka yi addu'ar kwana 3, sannan ta farka da yamma. Suka je suka same ta a zaune, wata nurse tana bata magunguna tana sha. Tayi wani kuyat da ita yadda tayi akan gadon nan, kamar ka bushe ta ta faɗi saboda rama da rashin ƙiba. Tayi baƙiƙƙirin fuska, sai tarin ƙuraje da dabbare-dabbare. Kai ba banza. Idanu na gani duru-duru. Ya matsa wajen Sauda ya duƙa a gabanta. Ji yake yi kamar shi ma ya kama ta da duka, amma daga ganin yanayin jikinta, Anty Umma ta gama aikin da ya kamata. Gaba ɗayanta tayi laƙwas saboda ba ƙaramin duka ta sha ba. Murya cike da lallashi ya ambaci sunanta. Ta kalle shi da idanu cike da hawaye da alamun tsoro. Yace, "Ki gaya min wanene yayi miki ciki?" Ta hau rantse-rantse akan wallahi bata da ciki. Umma kawai ta hau kan zancen da bata san kanshi ba ne. Umma kawai ta hau kan zancen da bata san kanshi ba ne ta zauna, amma ita bata da ciki. Sai dai ko ga wanda bai san menene ciki ba, ya kalli Sauda ya san ya ga mai ciki. Ko shi sai a lokacin ya kula da hakan. Bai san me yasa hankalin shi bai taɓa kaiwa kanta ba. Duk tunanin da yake yi ƙiba da haske da fari da take yi. Jin daɗin rayuwa ne ko kuma wasu magunguna da take sha. Tsakanin shi da Allah hankalin shi bai taɓa kaiwa nan ba. Ranshi ya ɓaci, wato ta maida su maraina wayonta kenan. Ya haɗe fuska, "To shikenan. Tunda baza ki faɗa ba, bari in barki da mahaifiyarki, ita ta matsi bakinki ki faɗa mata, tunda na ga alamun bata gaji da bugun da zata miki ba." Ya fara ƙoƙarin tashi, da sauri ta riƙo hannun shi. "Wayyo don Allah, a'a wallahi. Umma kashe ni zata yi da raina." Yace, "To zaki gaya min?" Ta gyaɗa kai da sauri. Yace, "To gaya min, wanene ya miki cikin?" Ta kalli uwar da har lokacin take kicin kicin. Ƙwace riƙon da Anty Yaha ta mata a tsorace, tace, "Malam ne." Alamin ya ce, "Wane malam?"
A nan unguwar yake ko kuma malamin makarantar ku ne? Ta ƙarasa ta kallon Umma, murya can ƙasa tace, malamin da muke zuwa wajen shi ni da Umma. Umma ta ƙwala ihu. Al'amin ya koma ƙasa da ɓar ya zube. Sai hawaye suka hau zarya akan fuskar shi. Yace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tsabar bin bokaye da malaman tsibbu da aka yi a gidan nan har an kai ga ɗauko mana cikin shege, cikin da malamin tsibbu yayi, cikin boka ba kuma tare da aure ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sauda, kin cuci ahalin gidanmu, kun ɓata mana suna, kun zubar mana da mutunci da suna da zuri'ar gidanmu suke da shi. Ya miƙe ƙafafuwa na rawa. Ya fita daga ɗakin yana tsiyayar hawaye. Anty Umma tunda Sauda ta faɗi wannan magana ta kasa motsawa gaba, ta kasa matsawa gaba ko baya. Tashin hankali da ba'a sa maka rana. Tsabar kiɗimewa tana ɗaga ƙafa zata fara tafiya. Ta kai wa ƙofa karo, ta samu ta kauce da ƙyar tayi hanyar ɗakin ta. Sai da ta tsaya a tsakiyar gida. Anty Yaha tana ta salati, tana tafa hannu da juya kai cike da jimamin wannan abu. Sauda na daga ɗaki tana zubda ruwan hawaye. Ba zato Anty Umma tayi wani irin ihu. Ta juya tayi kan Sauda a sukwane. Cike da muguwar niyya Sauda ta ƙwala ihu a rikice tana ƙoƙarin tashi ta tsere da kanta. Kafin ta ƙarasa ta faɗi ta zube a ƙofar ɗakin su Sauda ɗin tana wani juye-juye da rawar jiki kamar mai fama da farfaɗiya. Tunda Al'amin ya je musu da wannan zance da safiyar ranar, jikin ɗaukacin mutanen gidan yayi sanyi laƙwas. Fitar da ba'a yi ba kenan. Bahijja da kanta. Bahijja da ta ji maganar kamar a cikin mafarki, ɗaki ta shige kamar kazar da ƙwai ya fashewa a jiki. Ta zauna da bas a gefen katifa, jiki na rawa, idanu na zubar da ruwan hawaye. Lallai alhaki kwikwiyo ne. Bata taɓa manta lokacin da Sauda da mahaifiyarta suka sanya ta a gaba da sharrin ciki. Yadda Sauda ta dinga bazata a garin Daura kan cewa tayi cikin shege da yadda ta hana ta shaƙar numfashi mai daɗi. Har cikin ranta bata ji daɗin abin da ya faru da Sauda ba. Hasali ma sai wani irin tausayinta da na Baba da ya cika mata rai. Mutum mai mutunci da kamewar kai ko a lokacin da abin ya faru. Dan dai kawai yana ƙarƙashin mugun abun da su Anty Umma suka ƙulla ne. Amma da yana cikin cikakken hankalin shi, to da haƙiƙa bai yi abin da yayi ba. Mama daga waje tace, to dama shi Allah ai ba a yi mishi. Mama tana daga waje tace, to ai dama shi Allah ba a yi masa izgilanci. Kuma hadisi ne ingantacce cewa duk wanda ya laƙa wani sharri da abin da baya aikatawa, to haƙiƙa wata rana sai shi ko wani nashi ya aikata shi. Ita kuma ayar Allah bata kaucewa daga kan bayinsa. Da Baba ya koma gida ya ji labarin abin da ya faru, kasa cewa komai yayi, jiri ya kwashe shi ya tafi zai faɗi. Al'amin da Anty Yaha suka yi kanshi da sauri, duk da haka sai da ya kai ƙasa a sume. Suka samo ruwa suna shafa mishi, Anty Yaha na kuka. Sauda tana daga ɗaki ita ma tana kukan. Tunda abin ya faru bata leƙo ko nan da can ba. Abinci ma sai da ƙyar Anty Yaha ta sanya ta ta samu ta ci wani abu. Anty Umma kuwa tana kwance a ɗaki, jiki ya shanye, ba um ba uhum, sai kallo da idanu.
Lokacin da Baba ya farfaɗo, lallaɓawa yayi ya je gaban Umma da take a kwance. Ya tsaya a gabanta ya ce, "Yanzu ya kika ji a cikin ranki, Umma? Kina jin daɗi ne? Tsabar bin bokaye bai tsaya a kanki ba sai da kika koya wa ɗiyar cikinki. A hakan ma baku saurara ba sai da ta ɗauko mana abin kunya. Ki gaya min, kin ji daɗin hakan? Yanzu wa gari ya waya? Kina zaune ba wan ba ƙani, uwa kwance da ɗa kwance, haihuwar guzuma. Dama duk wanda ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, to tashi ko 'ya'ya ba za a gani ba." Umma ba baki sai hawaye da suke faman zarya a kanta suna kwarara akan filon da aka tada mata kai da shi. Yace, "Bazan ce komai ba, amma ki san cewa kin cuce ni. Kuma kin zalunce ni da 'ya'yana. Na faɗa na ƙara faɗa, ban taɓa da na sanin aikata abu kamar yadda na yi da na sanin aurenki ba wallahi." Ya juya yana layi ya shige ɗakin shi, zuciya na masifar ƙuna. Sai da yamma sannan da ƙyar Yaya Abbas ya samu ya fitar da ita daga ɗaki, suka fita shi da ita suka zauna a ƙofar gida inda suka saba zama. A hankali yana janta da hira cikin hilata har ta sake jikinta. Nan da nan ta warware, suka hau hirarsu ta masoya. Washe gari suka shiga gari bayan an yi wa mazan gyaran fuska. Ita da Iman suna mota suna jiran su, suka zarce shago suka siya wayoyi. Har auta Aisha da take makaranta sai da aka siya. Nan da sati ɗaya zata zo hutu, don haka da ita za a yi tafiyar da ake ta shirin yi. Daga nan suka shiga gari kawai, sai yamma suka koma gida bayan mota niƙi-niƙi da kaya iri-iri. Tuni su Uncle sun fara musu shirin tafiyar su zuwa Umrah, lokacin kawai suke jira yayi su ɗauki hanya. Ranar Litinin Abbas ya koma bakin aikin shi, kamar kada su rabu haka suka dinga ji. Shima wani project da yake aiki a kai ne yake jira ya ƙarasa. Ya jima da yin applying ɗin neman masters a Michigan. Cikin ikon Allah a wannan shekarar suka amsa mishi, don haka jira yake yi ya gama abinda yake yi a nan ya tafi can. Duk da cewa a yanzu ya fara tunanin cancelling ɗin program ɗin, baya ƙaunar abinda zai ƙara nesanta shi shi da Bahijja sam. Koda yaushe suna manne da juna ta waya, suna hira da ƙara samun kusanci a tsakanin su. Sati 3 da zuwa Daura bizar su ta samu gaba ɗayan su. A wata ranar Alhamis jirgin su ya ɗaga daga nan Katsina zuwa ƙasa mai tsarki. Da ita, Iman, Al'amin, Mama, Rabi, Inna da Aisha. Sai su Mami da Uncle da suka bi bayan su da kwana 2. Baba da Abbas sun ce ayyuka suke yi, meanwhile kuma ana ta binciken gidan da za a saya a gyara kafin su koma can ɗin. Ba wannan ne zuwanta na farko ba, don haka ita ta zame musu kamar idon gari. Sun yi yawo, sun yi ibada, sun ziyarci wajaje da dama. Duk wani zuwa ɗakin Allah da zata yi ko masallaci, zata rungumi Ka'aba tana kukan zuci. Abbas kawai take roƙawa kanta idan shi ɗin alkhairin ta ne. Satin su 5 cif a nan Makka kafin suka wuce Riyadh gidan Uncle Khalil. Gaba ɗayan su suna zaune a babban falon Uncle Khalil suna hira a yammacin kwana na biyu da suka je can Riyadh ɗin. Mansiya tana ta faman kai da kawowa tsakanin kicin da falo, tana haɗa musu abubuwan motsa baki bayan abincin ranar da suka ci ɗazu. Uncle Khalil ɗin da Uncle Muktar da kuma Al'amin sun fita ɗauko su Muna da Munir daga filin jirgi, saboda sun samu hutu. Daga can su wuce kasuwa sayo wa Mami wasu turaruka da take amfani da su.
Saboda washe gari zata koma Kano ita da mama Hajja da su Inna. Su kuma 'yan matan za su tsaya su ƙara 'yan kwanaki kafin su bi bayan su. Bahijja tana can gefe ta keɓance kanta suna shan hira da hasken ranta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.